Tashar Kundin Shahara.
Da ka taso da su abokanka, waɗanda kuka fara kasuwa da su, watakil kai ne Allah ya baka nasibi ya sa albarka wa naka. Waɗannan abokanka da kuka yi firamare, Alhaji, waɗanda kuka yi sakandare, duka suna nan a cikin garin nan, 'ya'yansu suna yawo. In ka ƙara farashin shinkafa ko ka ƙara farashin masara, za fa ka gane azaba mahadda 'ya'yan abokanka da jikokinsu. Ya kamata ka karya farashi, ya kamata ka karya farashi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo daga yaƙi, ruwa ya yanke musu, ruwa ya yanke ya yanke. Ya tada Sayyidina Ali da waɗansu daga cikin sahabbai, ya ce muna nan anan, ku je ku nemo mana ruwa, ba ruwa. Suka gamu da wata baiwar Allah, ta je ta ɗebo ruwa a cikin jarkokinta. Suka tambaye ta ina da mu samu ruwa, ta ce daga nan zuwa inda za a samu ruwan kusan awa 24 ne. Suka ce ba za mu iya zuwa ba, amma ke ki wuce mu tafi da ke wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga ruwa a wajen ki. Aka kai ta gun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce a sauke ruwa, aka sauke ruwa. Ya ba masahabbansa ruwa suka sha. Cikin mu'ujizar Annabi, kafin ta bar gun sai da aka mayar mata da ruwanta. Ta ce ita abin da ta lura tulun ma ya fi cika akan lokacin da ta zo da su. Bayan an bata ruwanta, Annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ce duk wanda muka yi amfani da ruwan nan, kowa ya kawo wani abu a haɗa tallafi a ba matan nan. Ba musulma ba ce, ba musulma ba ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce kowa ya kawo, mai dakuwa ya kawo ya saka, mai gari ya kawo ya saka, mai dabino ya kawo ya saka. Haka aka hada aka kulle mata babban kulli. Annabi ya ce gashi mun miki alkhairi. Ta tafi. Bayan ta tafi kuma Annabi ya yi doka, duk yakin da za a yi kar a shiga garinsu. Ba musulma ba ce, ruwa ta basu. Annabi ya ce kar a shiga garinsu wannan matan. Ita da kanta ba wadda ya yi magana. An yaƙi gefe, an yaƙi hagu, an yaƙi dama, ko ina garin. Ita da kanta ta fito ta yi shela, ta ce ku zo mu musulunta, wannan mutumin ya mana kara. Akan ruwan sha, akan ruwan sha. Garin da aka haife ka, matar da ta karbi ungozomarka, aka haife ka ta karbi aihuwanka, ita ma 'ya'yanta da jikokinta suna cikin garin, kuke haɗuwa ku gana musu azaba. Ai dukiya ba ta yi ba, dukiya ba ta yi ba. Don Allah ya ba ku arziki na kasuwa, Allah ya ba ku arziki na kasuwa. Ku ta saba yin Allah a gaba da zalunci, ku ta saba yin Allah a gaba da zalunci. Wallahi ruwa ne, arniya ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce a ɗaga mata kafa bayan an mata kyauta, ya ce kuma kar a sake shiga garinsu. Ita da kanta ta fito ta ce haba jama'a, ku zo mu musulunta, mutumin nan ya mana kara, ya mana zumunci. Ba musulma ba ce. Wadda a garin Bauchi baka san iya waɗanda suka taimake ka ba, a Kano baka san iya waɗanda suka taimake ka ba, wadda ya ma kaciya yana nan a garin da 'ya'yansa da jikokinsa. In ka ɗaga farashi shi ma za ka cutar da shi. Abokanan babanka suna nan a garin, aminan babanka suna nan, 'ya'yansu suna nan, jikokinsu suna nan a garinku. Ku dinga tayar da masifa a cikin garinku. To wadda ya san wadda yake ɗan halal shi ya san abu na goma na arziki a rayuwa. Amma yadda mutanen mu kuke yi, ba za ku gama lafiya ba. In ba ku tuba kun gyara ba, ba za ku gama lafiya ba. In ba ku tuba kun gyara ba, ba za ku gama lafiya ba.